C'est bon. 'Yan uwa da abokan arziki, surtout da talakawa wanda suka zo nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
'Yan uwa abokai na presse wanda ake ce ma 'yan jarida wanda suke taya mu ko da yaushe muna suna bakin ƙoƙarin su bisa aikata sako zuwa ga wayannan mutanen walakantattu wanda suke ta abun da suka gara ma a gare mu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda kuka sani, na san kowa san me ya kamu nan gurin da hwari. Parce abun da zan yi magana da shi na hwari bisa harkar rai na ɗan adam wanda ake ɗauka. To kusan me yasa ake ɗaukar ran ɗan adam? Bisa harkar baskin nan étranger wanda ake cewa 'yan horon shi masu jajayen kunnuwan wannan wanda suka zo suka kahu a nan gurin. Da hwari abun da zan moɗi ba laihinsu muke gani ba. Saboda laihin shugabanninmu ne soi-disant wanda mu ba a san mu ba ne suke wani abun da sa ga dama suka bar wa'innan jajayen masu jajayen kunnuwa tsinannu suka zo suka kahu suke kuma etan mu bata sa talaka ba cikin condition su koyi su zo su ba shi kuɗi su ba bindiga sai ya huto ya ringa yaƙar ɗan uwan shi. Kenan wannan abun ne da fari muke yaƙa da shi saboda rai ya yi komi a duniya. Ko a musulunci ta aka in ka kashe rai guda kamar ka kashe duniya. To shine muke kira da babban murya da gouvernement da ta sani, ko in ce da talakawa su ma da su sani, wannan combat da muka wuto da hwari wai ba ta mutum ɗaya bace ko ta mutum biyu. Wayannan mutanen da ake kashewa talakawan wannan na can wajen na geɓa da mu, mu ma tana iya faruwa a kanmu. Saboda akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda annabi yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Bakka iya soma, bakka da imani ka soma dan wanka abin da zaka soma kanka. Kenan wayannan wanda ake kashe ya kamata mu ji tausayin su, ya kamata mu huto mu gwada ma duniya wayannan wanda ake kashe ƴan uwanmu ne ƴan Nijar. To shine point mu na waru wanda zan wadi. Zan miyo a taƙaice, in kuka ɗauka bisa harkar gasoil, dan Allah dan annabi, wai SORAZ kin mu wannan menene amfanin ta? Ba ku sani ba ku talakawa kai, wannan SORAZ kin akwai wata ƙura wadda take shigowa fa, wanda nan ba da jima ba bin muhata wadda cuta take kama mutane. To wannan ƙurar da take kashe mutane menene amfanin ta? Mutane suna cin arzikin mu kuma mun zo nan gurin cutar tana shigo mana. Ya kamata talakawa da su sani wannan SORAZ kin bata da amfani. Wallahi mu muna fata wannan SORAZ kin tamu Allah sa gobe a waye gari wannan man ya koma disa. Saboda bai da amfani, saboda musiwa ce aka mana wannan SORAZ kin tamu Allah ɓaddata saboda bata da amfani. An kawo mana 'yan siyasa an sa mana ciki wa'inda su in ba a cikinsu ba kake bayan da za a kai ka wannan gurin. Muna gani wanda suka sha wahala ba su ba ne ba. To Ubangiji Allah ka sa a waye gari wannan SORAZ kin ta zama sahara. Bisa harkar gasoil wanda aka ƙara ma kuɗi jama'a, wannan da shine suka profiter, sun ga sun ƙara ma gasoil kuɗi, talaka ba abin da zai yi. To muna so da talaka ya sani wannan ƙare-ƙaren kuɗi da ake yi, wallahi Allah abu ɗaya ne wanda za a yi mutane su biyo mu. In suka biyo mu wallahi an samu nasara. Parce que combat da muka ɗauko wallahi ta tsakani da Allah ce, mu ba wanda yake ba mu, ba wani ƙaramin ɗan siyasa, saboda mu ba maƙaryata ba ne ba, saboda mun ga siyasa ƙarya ce, saboda yaka zaɓo ni gobe ka ga ba shi ba ne ba. Kenan mutane da Allah su ma wasa zaɓe. Ku huto jama'a, kuma kan ku ƙiyamar laili, ku huto bisa wannan matsala da take damun Nijar. Talaka ga yanan yanzu mun ji ma gidan haya, in kana da gidan kan an baka haya sai sun samu 10%. Wannan wata irin musiwa ce. Ya kamata jama'a da su tashi su ɗarma mu zama tsintsiya maɗarmin kiɗa mu to mu yaƙi wa'innan mutanen. Wallahi in banda Ubangiji ya haɗi a wata aya, walaula difa'ullahi nasa ba'aruhum bi ba'arul la fasadatil larar. Ku sani wa ba su ba ne suke kare mu, Allah ne. Dalilin wannan aya ya ce wallahi shi ne ya sa wani abu tsakanin ɗan adam kai ƙarfin mutum baka iya mai komi. To mu ba su ba ne suke kare mu. Mu to da abin da ya same ka Allah ya rubuta shi zai same ka. Ƙarya ce wannan duka. Talaka ku huto dan Allah da 'yan kasuwa, in mun ce zan muto mu kaza ko azumi ne mutane su ringa yi da Allah da Allah zai maganin su. Wannan ƙare-ƙaren kuɗin yayi yawa, talaka yau bai ma san inda zai shiga ba. Dan mutum yayi sata a yi a zo a kama shi. Ga ɓarayi nan dan Allah bisa harka corruption wanda manya ne an san su a gouvernement suke, ya sa manyan riga wai su ne. Akwai wanda ya saci 200 miliyar ya a ci da 'yan Nijar tsawon shekara 50 da kuɗin wana. Amma ga talakawa suna wahala suna bara, wani ɗan iska da ƙaton ciki ya ɗauki kuɗin mutane ya zo ya taushe, jama'a ba wanda ya mai magana.
To shine muke kira, in dai biya za a yi wayannan mutanen, in ba kama su ba, ya kamata kaso kawai a hudo kowa ya huto. Saboda wayannan masu laihin ba su kai ba a rihe su. Ga ɓarawon 200 miliyar, ɓarawon salula a cikin kaso. Wannan abun bai ce muku komi, talakawa? Wannan abun ba abun kumiya ba ne ba a gare mu.
Mulkin kama karya. Ba ma yi. 'Yan mulkin kama karya. Ba ma yi.
Kullum muna bisa harkar ƙare-ƙaren kuɗi. Yau in ka ɗauka burodi, a Libi burodi dabbobi suke cin shi. Amma a nan wai burodi ba wata tsiya ba, an ƙara mai kuɗi. Ina wani fulawa a wasa ka ta bana. Dan Allah da Annabi. To shine muke kira da babban murya, wannan ƙare-ƙaren kuɗin ba komi ba ne magani. Kawai talakawa su huto, mu nuna rashin jin daɗin mu. Kai ka hi Balarabe isili, Annabi Balarabe ne. Amma in aka ce a huto a yi marche, Larabawa kunci suke saman kwalta. A taka su wasu su mutu don su samu incin su wasu rayu. Kawai mu zo mu zauna a kasuwa, muna zaune shekara 10 kana sana'a ba kai kuɗi ba. A yau ne a rana guda ne zaka yi kuɗi. To su sani talakawa, in ba su yi wa mu gaban nan, wallahi zan mu ringa yawo da Alƙur'ani a cikin alƙurƙura. Duk wanda bai huto wa marche, wallahi ya ci shi. Kuma muna kira da bisa harkar presse, ko mu ce mun zo wata ƙasa yanzu, mutane suna tsoro, me ake ta, kamar nous sommes dans un pays où la liberté d'expression n'a pas son mot. Yau kana da abun da zaka waɗi saboda ka a kama ka, saboda a kundi akwai, ya kamata mutane su sani. Kai talaka kana da yanci ka tafi media, ka huto ka waɗi menene ke ci ma tuwo a ƙwarya da abun da yake faruwa. Parce que su kansu wannan manyan banzan, in dai babu mu su ba kowa ba ne ba. To kai wannan talakan kai ne komi. Ya kamata in kana da wani abu ka huto ka waɗi, ba abun da za a yi. Ba wanda zai ma abun da Allah bai ma ba. Ka tana wa mutuwa wa za ka yi. Kai kaɗai za abun ne. Kai kaɗai kai da aikinka. In ka tashi a takarda za a baka ga abun da kai wanda alaba kai. Za a ce ma ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafin ka, kai da kanka zaka tambayi Ubangiji, wannan wani littafi ne wanda bai mace komi. Kai wani dan iska ƙato zaka biya zai ma wani abu, tsoron mi? Binne ka za a yi, kai aikin ka yi mala'ika, ba abun da za a yi. Mutane su huto su haɗi, mu zan mu kama daga yau mun ware wannan kwamba har inda ƙarin mai kare. Wannan jihadi ne, ba wanda yake biyan mu. Bisa harkar corruption, yanzu ka ɗauka corruption yau muna gani, yanzu ka ɗauka da kamun inji wanda ake na ƙanana, shi ma akwai corruption a ciki. Yanzu wani ƙato ya huce wanda bai sallah yana zarnin hutsari. Kawai saboda wata tsiya ne ya huce da injin shi ba awo, kai talaka in ka zo ya amshe ma inji. An kawo wasu ƙananan polisai a garin wannan wanda sun ɗauki 'yan Zandar 'yan iska. In aka zo za a kaka Zandar gani kake gari ne na 'yan iska ya bado. To da su sani fa, in muka ce a yi ta giran kan, wallahi tallahi busa sha ba. Saboda mu ba 'yan iska ba ne wannan. Wannan garin mutanen kirki ne. Gari ne na ba 'yan cin amana ba Damagaram, ba ƙabilanci ne ba. Ya kamata da sani Zandar ita ce Nijar. In aka kaka Zandar ka gode ma Allah, ba gari ba ne wai an kaka ma mutane iskanci. Ya kamata da san mun san incin mu, wannan kaman na kwana da suke yi wallahi ƙariya zai. Wallahi ya ƙare da gaiwun Allah ra. In dai talaka ya san me yake mai ciwo.
Mulkin danniya.
Ba ma yi. Corruption wannan yau muna gani abubuwan da ake bisa harka aiki, kana da master, kana da master, wani yana da brevet, ya a kai shi gurin da kai mai master ba a kai ka ba, kana fama da tsayin ka, kana an sanya ma lakwal ba kan Allah ba ne ba jama'a. Yau mutane su koma karatun Alƙur'ani mana. Kai yau abun da yake mu ciwo en tant que panafricain, wai yau wani yare ne na wasu 'yan iska, mazinata masu zarni, wai aka kama ne in baka iya horon shi ba, wai kai ɗan iska ne kamar ba mutumin kirki ba. Horon shi mi yare ne na 'yan iska kamar kowanne. To shine muke kira da mutane da su gane, wallahi Allah mu Nijar har yanzu an ɗauke mu kawai ban ma san ba me muke. Har yanzu akwai mulkin mallaka, tunda hau yaren wani ɗan iska zai burge mu. Me yare ko na banza? An ɗauka in baka iya ba a rinka zagin ka. Mine ne yare? Mutum baka iya ba sallah ka iya horon shi, me amfanin ka? To muna kira da jama'a da su motsa. Bisa harkar détournement, me ake cewa détournement, muna gani ɓarayi wanda ka saci miliyar 100 ba ta kai ta kawo ba a wajenka. Talakawa suna shan wahala. To shine muke kira da gwamnati ta san mun san komi fa. Lokaci yana zuwa wanda za mu buɗe komi. Kuma wannan talakawan da suke sauraron mu, wallahi wannan abun da muke saboda su ne. Da fari zan gaya muku menene ƙungiyar mu. Mu ba 'yan siyasa ba ne ba. Kamar da ake cewa Report M60. Da fari aka ce Report Réseau panafricain pour la paix, la développement et la démocratie. Kamar c'est une association qui est non confessionnelle et apolitique et aussi à un but non lucratif. Wannan ba wanda yake biyan mu da kuka gani ana. Wallahi jihadi ne muke.
Ba wata za a ce a ga kuɗi nan ko wani abu, amma mu ne ma zan mu haɗa kuɗi saboda talakawa. Kenan ya kamata da su sani wallahi. To kuma bisa harkar shari'a wadda aka mu ta kwanan nan, wadda muka gani wani katon mutum ya shigo cikin justice, wanda mu mun tayi da mutuncin mu da komun mu. Wai muka tayi justice, ga preuve nan, hujjoji ga su nan a waje. Muka ce zan mu yi marche dan mu to mu yi dénoncer, mu waɗa abun da yake ci mana tuwo a ƙwarya. Kawai wani ƙato da costume ya huto gaban shi. Muna ganin shi, mun san dama ni astaghfirullah ma da na tayi wannan gurin wajen ba shari'a Allah ba. Wai mutum ya huto wai da katon ciki, bai ma san ban me yake hudi. Wai ya huto da wani article na ƙarya. Wai article na 5 ko na mine ne, astaghfirullah. Wai dan Allah dan Annabi. Wai shari'ar mu wanda muka zo wai an hana marche. Mu abin da muna cewa ma maire kin bai zo da kanshi. Ni na so maire kin ya zo da in gaya mai. Mun san incin mu, takarar da muka ga mun yi shi gaskiya. Shi kan shi jikin ya sani. Aka nuna mu ba haka nan ba ne ba. Aka nuna mana kawai shari'a ba ita bace ake yi. Mu da ma bun mere da ita ba, duk shari'a da ba ta Allah ba. Kawai mun tahi ne dai saboda zaman lahiya.
Rashin gaskiya.
To shi ne muke gaya ma da jama'a, wannan shari'a ta mu wadda aka yi ta aka yi ban mu da gaskiya. A lorke muna da inci, article na 30 ne ko da nawa ne, ni ban san shi ba. Ya ba mu dama, wai yake cewa muna da dama ɗan gari ya huto ko ɗan ƙasa ya yi marche. To muka ga ba haka nan ba ne, mun huto mun haɗi, mun yi respectan ka'idodi, mun huto komi da komi mun haɗi. Amma aka huto aka ce mana wai ba haka nan ba ne ba. To shine muke kira da babban murya da talaka da ya sani. Kenan mu masu gaskiya ne, kuma an san ba ɗan siyasar da ke ba mu. Wannan abun me yake nuna wa mutane? Saboda ba ɗan siyasar da ke ba mu, jihadi ne muke yi. To mutane da su ƙara zamantowa tsintsiya maɗaurinki ɗaya, in mun ce a huto jama'a su hudo. Kuma wai me wannan abun bai ƙare ba, akwai azumi da za a yi na ran Litinin, akwai cikin kasuwa dole akwai ville morte. Abun da muka mance mu moɗi ba, wanda muke kira da al'umma da su sani. Me ake cewa ville morte? Muna so a rihe kasuwa gobe. Muna kira da jama'a da Allah kasuwa mutane su yi sallah, su yi addu'a, su yi azumi, a rihe kasuwa. In ba ka ba arziki wallahi ba ka yi. Shine muke gaya wa mutane da Allah, kan wanda ya wajen aiki. Mutane da su san an taɓa talaka, an ci mutuncin talaka. A san kun san incin ku, a san kun san da Allah yake yi. To duk wanda ya ce wallahi bai san mutuncin shi ba. Shine muke kira da babban murya da mutane talakawa su haɗa kansu. Mu muna tare da ku 100 bisa 100. Wannan abun da muke in har da wata manuwa, Ubangiji Allah watsa mu rana kai tsaka. To haka nan muna ma kowa godiya wanda suka zo. Allah Ubangiji ya taimaki talaka, ya taimaki musulunci. Ya sai da girma. Eh, bari a ɗauko. Ɗauko motar, eh? Eh, bari a fita.
Ɗauko mu hotunan nan kai.
Akwai wanda ya bar kilan shi cikin moto. Akwai wanda ya bar kilan shi cikin moto.
Kuro ba ƙarshen yi.
Ai.